Bayan labaran duniya za ku ji cewa jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin 'yan jarida sun yi kira ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar da ta soke wata doka da ta hana baiwa kamfanonin watsa labarai tallafi kai tsaye. Sannan muna tafa da rahoto na musamman kan ranar masu buƙata ta musamman ta duniya da aka gudanar a farkon wannan makon. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin yanayi da muhalli na Aisha Mu'azu, amma kafin nan ga Murtala Faruku yana da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. A wani ɓangare na yaƙin neman zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa a wa'adin mulki na biyu, Donald Trump da abokansa suna bayyana manufofin shugabancin Trump na biyu da aka ayyana ta hanyar amfani da jami'an tsaron gwamnatin tarayya wajen musgunawa maƙiyansa na siyasa da kuma sake fasalin gwamnatin tarayya ta yadda za ta kai ga aiwatar da manufofinsa, har ma da waɗanda ake kallo a matsayin tsatsauran ra'ayi da suka saɓawa ƙa'idodi na yanzu. Yayin da 'yan jam'iyyar Democrat suka yi muwafaka baki ɗaya kan adawar su da shugabancin Trump na biyu, suna masu gargaɗin cewa hakan zai yi kama da mulkin kama karya, su kuwa 'yan Republican nasu martanin ya sha bamban. Wasu daga cikin 'yan Republican na ƙara bayyana fargaba, yayin da wasu ke nuna rashin amincewa da kalaman na Trump, suna nuni da cewa ana ƙara kambama lamarin ne kawai. Ko da yake muhimmin al'amari shine yawancin 'yan Republican da ke nuna damuwa kan manufofin mulkin Trump kore ba sa kan aiki ko kuma sun yi ritaya, wanda ke nuna cewa adawa da manufofin tsohon shugaban ba zai iya amintuwa ba a jam'iyyar Republican ta wannan zamani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla uku daga cikin 'yan Afirka huɗu ba sa iya samun cin lafiyayyen abinci mai gina jiki saboda matsalar abinci da ba a taɓa samun irin ta ba. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fitar a jiya Alhamis tare da Hukumar Tarayyar Afirka ya ce karuwar yunwa da rashin abinci mai gina jiki a nahiyar mai yawan jama'a biliyan 1 da miliyan 400 yana faruwa ne sakamakon rikice-rikice da sauyin yanayi da kuma illar annoba. Rahoton ya ce waɗannan matsalolin sun ta'azzara saboda illar da ke addabar shirin samar da abinci na duniya sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine. Afirka ce kaɗai yankin da ke samun bunƙasa cikin sauri, inda kuma mutanenta ke ƙara kasancewa matalauta. A cewar rahoton, ana sa ran miliyoyin mutane za su iya fuskantar barazanar matsananciyar yunwa nan gaba kaɗan.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Ƙungiyoyin 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai na jamhuriyar Nijar sun yi kira ga hukumar mulkin sojan ƙasar da su soke dokar nan da aka kirkiro da ita 'yan shekarun da suka gabata, wacce ta soke baiwa kamfanonin watsa labarai tallafi kai tsaye, sai dai hukumar sadarwa ta saya musu kaya. Daga Birnin Konni ga rahoton da wakilin Haruna Maman Bako ya aiko mana.
Tun shekara ta 2023 ne hukumomin da ke mulki a ƙarƙashin jam'iyyar PNDS Tarayya da abokanan ƙawancenta suka bullowa kamfanonin aikin jarida na jamhuriyar Nijar da amincewar majalisar dokoki ta ƙasa da dokar nan da ke hana baiwa kamfanonin jarida masu zaman kanun su tallafi kai tsaye, sai dai a saya musu kaya, abin da ya mayar da murna a ciki tun ba a zo ko ina ba saboda rashin gamsuwa da waɗansu kayan da ake baiwa kamfanonin, walau maras kyawu ne, kuma an share shekaru 2, 3 ko 4 har yanzu waɗansu ba su samu cikon kayayyakin su ba. Suleiman Barashi ne magatakardan matattarar 'yan jarida ta ƙasa ko Maison de la Presse a Faransance.
Ya zama ita wannan yankin hukumar ita da take ba da kuɗin, ita take zuwa ta je ta sayo maka kayan aikin abin da kake so. Kuma lalle a cikin tahiyar an samu 'yan kurakurai da yawa, kuma mu mun yi bayani a wannan lokacin, mun ce lalle abu mai tsari mai kyau na ɓangaren guda shine na ana iya tura 'yan jarida su je su yi karatu. Mai wannan fanni na a sayi kaya, ita ta kanta ta je ta kawo kaya ta siyo ta miƙa muku, muka ce wannan tsari bai ba, ba mu yarda ba da shi. To a cikin tattauna da muke yi, lalle wannan zancen iya cikin zance ku wanda muka sa shi a cikin ƙuri'e-ƙuri'en da ya kamata a ce mun tattauna da mu da wannan hukuma Na soji da ake cewa CNSP.
Shi ma Malam Ibrahim, ɗaya daga cikin masu kai gwamromari a jamhuriyar ta Nijar don kare haƙoƙin 'yan jarida kuma na jaridar La Roue de l'Histoire, cewa yayi da daɗewa suka sha jin kukan 'yan jarida game da wannan matsalar.
Wajen wannan kashi 65 waɗanda ake ce ma kamfanonin jaridu sun samu tallafi su kawo abubuwan da za a sai musu. Mun ji sun yi ta korafi da dama. Na ɗaya, abin da suke kuka da shi shine yawanci kayayyakin da ake sawo musu ɗan ake ba kamfanonin nasu na jarida, kayayyaki ne waɗanda a lokaci kuɗin da ake sawa sun yi daraja ko sun wuce kima abubuwan da ake kawo musu. Don a lokaci da dama mun ji ana korafin cewa ko a sai mutum wata tsohon mota, ko a sai wani tsohon inji wanda bai tashi, ko a sai maka kai dai wasu kayayyaki waɗanda ga sun waɗanda idan kasuwa ne kai za a ba kuɗi in kai shi abin da za ka sawa sai ya yi wannan nagarta.
A nasu ɓangaren, kahohin yada labarai da suke neman a soke wannan dokar sun ce tun can farin sun san dokar ba za ta yi wani amfani a gare su ba, kamar yadda mukaddashin janar darakta na rediyo Niya FM, Asuman Musa Arzika, ya mini karin bayani.
Kusan shekara 4 wannan tallafi wanda ake basu ba su samu sauran kayan ba, kama musu har suka kai wannan matsayin. Bai kamata su yi 'yan jarida godiyar maye ba.
A cewar Alhaji Bello Musa na Alhaji Hayyu, suna roƙon gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar da ta soke wannan dokar.
Muna kira da gwamnati ta soke wannan doka. Dan 'yan kan lura, wannan doka tarayya ce ta gyara ma, ba 'yan ƙasar Nijar ba. Kenan wagga gwamnati mai albarka, duk abinda 'yan ƙasar Nijar abin zai gyara musu dama ita su kai ta 'yan jarida. Kenan muna kira da gwamnati, muna roƙo shi soke wannan doka.
Ƙungiyoyin 'yan jaridar ƙasar sun ce wannan batun yana kan gaba a wata ganawa ta garin da garin da za su yi da gwamnatin majalisar koli ta soja ta CNSP, musamman ma da ministan sadarwar ƙasar a nan gaba kaɗan. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Murtala ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Babban jami'in jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa a jiya Alhamis cewa hare-haren da sojojin Isra'ila suka kai a kudancin zirin Gaza maimaici ne na harin da aka kai a arewacin Gaza, kuma bai bar wani wurin tsira ga fararen hula ba, yayin da yake ci gaba da gurgunta ayyukan jin kai. Martin Griffiths ya faɗa wa manema labarai a Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva cewa ba mu da wani aikin jin kai a kudancin Gaza da za a iya kiransa da wannan sunan. Isra'ila ta zafafa ayyukan soji a kudancin Gaza a ranar 1 ga watan Disamba bayan karewar wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta na jin kai na kwanaki 7 tsakanin Isra'ila da Hamas, tana mai cewa shugabannin ƙungiyar ta'addanci ta Hamas suna ɓoye a can. Tun daga wannan lokacin, isar da ayyuka da kayan agaji ya ragu sosai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce manyan motoci 80 ne kawai ɗauke da kayan agaji da kuma lita 69 na man fetur suka sami shiga Gaza a ranar Laraba ta hanyar mashigar kan iyaka ta Rafa. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da wasu mutane shida da za su yi aiki a hukumar gudanarwa ta hukumar yada labarai ta Amurka ta USAGM, hukumar gwamnati da ke kula da cibiyoyin watsa shirye-shirye da fasaha na ƙasa da ƙasa guda shida da majalisar ke samarwa kuɗaɗe, ciki har da Muryar Amurka. A cikin wani saƙon imel da ta aiki wa ma'aikata a jiya Alhamis, shugabar hukumar ta USAGM Amanda Bennett ta ce sabuwar hukumar da aka amince da ita za ta tabbatar da basira da gwaninta da kuma sha'awar manufofinmu, wanda ke da matukar muhimmanci a wannan zamani na yaƙin yada labarai a duniya. Wannan ita ce hukumar USAGM ta farko da aka amince da ita tun lokacin da dokar da aka zartar a ƙarshen shekara ta 2020 ta baiwa hukumar damar amincewa da ɗauka ko korar kowane shugabannin kafar yaɗa labarai. A ƙarƙashin waɗannan sauye-sauye, ana buƙatar hukumar ta ba da shawara ga babban jami'in gudanarwa kan hanyoyin da za a inganta shirye-shirye da bayar da rahoto ga kwamitocin majalisar dokoki da kuma aiki a matsayin mai sa ido domin tabbatar da cewa babban jami'in yana mutunta ƙa'idojin aiki da 'yancin watsa labarai na kafofin da ke ƙarƙashin kulawarsa.
A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. A farkon makon nan ne dai aka gudanar da bikin ranar masu buƙata ta musamman ta duniya. A Najeriya, masu buƙata ta musamman na ci gaba da kokawa kan irin halin da suke ciki, inda suke cewa har yanzu gwamnati bata shirya magance matsalolinsu ba. Wasu daga cikinsu sun ce ba su ga amfanin wannan rana da aka ware ba, saboda ba sa samun tallafin da ya kamata. Dangane da wannan batu, wakilinmu Zainab Babaji ta haɗa mana rahoto na musamman.
Bikin, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar a shekara ta 1992, yana ba da zarafin gane matsalolin da masu buƙata ta musamman ke da su, da yin gangamin ƙarfafa musu gwiwa da sanin 'yancinsu da kulawarsu. Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar majalisar masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya, ya ce har yau masu buƙata ta musamman ba su fice daga matsalolin da tun can suke fuskanta ba.
Hakikanin gaskiya, wannan rana ya zo mana da farin ciki da kuma bakin ciki. Duba da yanayin matsalolin da mutane masu buƙata na musamman suke fama da shi a Najeriya, musamman abin da aka daɗe wata da daidai sana'a wadda masu buƙata na musamman suka daɗe suke yin shi, abin da ya shafi harkar bara da kuma rashin ci gaban su. Lallai wannan abu ne wanda ya kamata ce gwamnatin tarayya ta magance shi tun da jimawa, amma har yau muna cikin wannan system, wannan tsohon sana'a wadda wayansu masu buƙata na musamman suke yin shi. Abin farin ciki shine mutane masu buƙata na musamman a yanzu yawancin su sun yarda su tashi su nemi ilimi kuma su nemi wasu sana'o'i da za su iya dogaro da kansu. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta samar da hukumar masu buƙata na musamman, amma abin damuwar mu shine da kuma roƙon mu shine shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, mun rubuta mai takarda ta musamman domin tuna mishi da dokar da tsohuwar gwamnati ta samu ta hannu domin ba da yanci da dama ga masu buƙata na musamman wajen ba su kashi 5% a duk wasu lalle da za a yi ko kuma wasu appointment ko kuma ɗiban ma'aikata wadda za a yi na gwamnatin tarayya. To amma a yanzu haka har yanzu ba mu samu wannan maganar ministan da muke nema ba. Wannan 5% wadda doka ta ba mu dama har yanzu ba mu samu ba. Kuma abin damuwa, gwamnoninmu na arewa sun gaza samar da wata mafita ga mutane masu buƙata na musamman da wadda za su iya dogara da kansu, musamman abin da shafi harkar ilimin su, harkar tattalin arzikin su, harkar zamantakewan su, harkar ma koya musu wasu sana'o'in da za su dogara da kansu.
Daga jihar Nasarawa kuwa, Malam Ibrahim Abdullahi da ke zaune a ƙaramar hukumar Karu ya ce su dai ba su ga alfanun ranar ba saboda suna fuskantar ƙalubale.
Wannan rana ana faɗin tana da alfanu, amma mu ba ma ganin alfanunta a gaskiya. Saboda mu kan fuskanci ƙalubale a jihar Nasarawa, mu da kasassu da dukkan wani abu da ya zo a jihar Nasarawa, gaskiya mu ba ma samun shi kuma ba mu ganin wani ci gaba. Da sun tahi ba su da wani abun da mawadatan ƙasar nan suke da malaman ƙasar nan ba za su nema mana hanya ta gari ba, kuma mun iya abubuwa kala kala waɗanda za mu iya sarrafa da rayuwar mu, amma ba sa tallafa mana.
Daga jihar Bauchi kuwa, Malam Abdullahi Usman ya koka ne kan yadda a matsayinsa na mai naƙasa ya kammala karatu amma bai samu aikin yi ba, don haka dole yake bara.
Mu masu buƙata ta musamman a Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ana bayanin cewa an creating na Disabled Commission domin mu a Najeriya, ta zama wannan hukumar ita ce za ta duba rayuwarmu, matsalolinmu da dukkan wani abin da ya shafi masu buƙata ta musamman a Najeriya. To amma wannan hukuman ba wani abin da ya canza tun da aka kafa wannan hukuman. Na kammala makaranta na tun shekara 7 da ya wuce, amma har yau ina nan ina fama da takadduna daga gwamnatin tarayyan har gwamnatin jihan, ba inda ban shiga ba domin ga na samu aikin yi in samu abun dogaro da kaina, amma har yanzu ban samu wannan aikin ba. Kuma akwai ire-ire na a jihar Bauchi da yawa da ma faɗin Najeriya. Sai ka ga a Najeriya ga mu da manya-manyan sarakuna, ga mu da manya-manyan malamai a cikin kasan nan, ga shugabanninmu na siyasa, ga komai suna nan, amma ba wani, ga iyayen kasa da ake cewa dattawan kasa da waye-waye, duk ga su nan, ba wani wanda zaka ji ya fito yana magana akan masu buƙata ta musamman, ya za a yi, ya za a taimake su, ya za a yi mana.
Ita ko Aishatu Muhammad, kodineta na biyu na ƙungiyar nakasassun a arewacin Najeriya a jihohin Kano, Jigawa da Katsina, cewa ta yi za a iya magance matsalolin masu laluri ta hanyar shugabanninsu da ke da riƙon amana.
Ina kira ga gwamnatin ƙasa baki ɗaya, tun daga federal government, Har state-state da muke da ita 36 zuwa ga ƙananan hukumomi. Daga shugaban ƙasa har zuwa sanatoci da 'yan majalisar dokoki da majalisar jiha, da su yi duba zuwa ga irin rayuwar da muka tsinci kanmu, musamman arewacin Najeriya. Mun shiga wani yanayi na ƙalubale, wanda ƙalubale ne mai girma fa, kuma Allah subhanahu wata'ala ne zai magance shi, amma fa ku sani kuma kuna da wata gudunmuwa ta musamman wanda haƙƙi ne a kanku, wanda kuma za ku iya magance abin da ya sauwaka, ko da in dai dambu yawa bai jin mai, amma kuma za ku iya hoɓɓasa. Kamar me? Musamman wayanda Allah ya jarabi kaddarar su ne yawon barace-baracen nan da ake yi. Yaya hanyar da za a bi a magance? Akwai su wallahi. Muna fa da wakilai tun daga federal har ward, muna da wakilai na gaskiya masu amana. A kowace ƙaramar hukuma ya kamata a ce ta san inda al'umman masu buƙata na musamman masu laruri suke a garinta. A duk wace state ya kamata a ce gwamnatin jihar tana da masaniyar yaya masu larurin jihar ta suke tafiya daga karatunsu zuwa sana'o'insu zuwa inganta rayuwarsu. To wannan abun kar ya kasance masu buƙata sai in wata damuwa ta taso wa gwamnati ta su buƙata a ce wai za a yi da su su zo. Musulmi da Kirista masu mulkin Najeriya all gaba ɗaya. Yanzu haka akwai makarantu santa-santa wanda a jihohinmu ba sa da tasiri, ba ma su aiki da su. Wani mai larurin ma bai taɓa sanin a jihar sa ko wata makaranta ta wani masu buƙata na musamman ba. Kuma shirye muke da mu ba ku haɗin kai don wannan abun, ɗan uwanmu da suke yawo a tituna barkatai suna yawon barace-baracen nan, wallahi azum abin yana mana zafi, ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi, saboda babu wanda ya ya huta.
Daga ƙarshe Malam Yarima Suleiman Ibrahim ya ce zaman tattaunawa da wasu shugabannin masu buƙata ta musamman da ministan jin kai na Najeriya, Dr. Betta Edu, ya ƙayatar saboda alƙawuran da gwamnatin ta yi musu, sai dai ya ƙare da fatar a cika su.
Mun yi wani zama ne a nan birnin tarayya Abuja don ci gaba da bukukuwan ranar masu buƙata na musamman. Kuma zama ya armashi sosai tunda har ita minista na humanitarian ta zo. To amma abin da yake damina shine na ga ta ce doka ne ba da damar cewa duk wasu abubuwan da za a ware a ba ma mutane masu buƙata na musamman kashi 5%. To amma da yau ta kara wani ambishin cewa mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, saboda yanayin tausayinsa da kuma kishin masu buƙata na musamman, ya ce a kara kashi 10 za a ba cikin 100. To amma ni abin da shi dami na ga duk wanda suka kai suka kawo a cikin masu buƙata na musamman a wurin taron nan, to ba ma san a yi irin wannan alkawari in ba tabbatar da shi ba ya zama kamar haɗa mu rigima da mutanenmu, musamman mutanenmu na karkara. Wannan abin da ake faɗa muna son mu gan shi a aikace. An daɗe ana gafara ta ba mu ga ƙaho ba. Wa cikin mutum miliyan da miliyan 50 da shugaban ƙasa ce zai taimaka, ta ce za a ware kashi 10%. To ni fata na da buri na shine ita minista ta gane wayannan wanda suke bara akan titi, wanda suke karkara, ya kamata za a ba da kayan wannan kayan tallafi, to lalle ta ƙoƙarin wannan abin ya koma ƙasa zuwa ga masu buƙata na musamman.
Nakasassun sun yi fatar hukumomi tun daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi da gwamnatin tarayya za su saurari kukansu da nufin share musu hawaye don su samu sauƙin rayuwa. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji, kafin mu ci gaba mu shakata da wannan faifai.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya. Eh, duniya. Eh, gaishe ki gatan kun tarbiyya, kun tarbiyya, kun tarbiyya.
Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Barka da hantsin wannan rana ta Juma'a ne albarka mai sauraro. Mu barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni Aisha Mu'azu. Yayin da ake ci gaba da gudanar da taron COP28 wanda a bana birnin Dubai ya karɓi bakoncinsa, kamar dai yadda muka alkawarta a makon da ya gabata. Yau shirin zai yi duba a kan rahotannin da ƙungiyar Oxfam ta fitar na baya-bayan nan a game da wasu muhimman batutuwa da suka shafi yaƙin da ake yi da ɗumamar yanayi a faɗin duniya. A wata hira da daraktar ƙungiyar ta Afirka, Fati Nzi, ya yi mata tambaya a game da bayanan da rahotannin da ƙungiyar Oxfam ta fitar ya kunsa, sai ta ce.
Rahotonmu na 20 ga watan Nuwamba ya bayyana cewa kashi 1% masu yin arziki cikin duniya, wato super rich, ko kowace kasa, amma yawancin su cikin manyan ƙasashen duniya. Su ne muka ce super rich ko masu arziki sosai. Suna da alhaki sosai ga sauyin yanayi, tun da dai suna fitar da hayaki so fudu fiye da yawan jama'a Afirka duka. Ya mun ka lissafa wannan da mu da abokan aikin mun ka diba amfani da masu arziki sosai suke yi da jiragen sama masu zaman kansu da amfani da suke yi da jiragen ruwa masu zaman kansu. Waɗanga jirage suna shan mai, suna hidda hayaki fiye da wadda ya kamata. Kuma ga injin da kayan gida masu yawa suka shan wuta fiye da wadda ya kamata. Kenan wagga wuta inda za a kai musu gidajensu, sai kamfanoni sun yi amfani da gawayi ko mai na sai sun fitar da hayaki. Kuma hayakin nan yana kara tabbatar da sauyin yanayi. Kuma sauyin yanayi yana kawo wa rashin ruwa, kisan yana kawo wa ambaliyar ruwa da yawan zahi. Kuma waɗanga bala'o'i mun ka gani suna iya banna da fiye da rabin noma na shinkafa da alkama da masara a Afirka. Kuma wancan rahoton mu da muka hidda ranar 4 da watan Disamba, shi kuma ya mai da hankali a kai ƙasashe, musamman ƙasashe da suke fama da rikici. Cikin waɗanga ƙasashe akwai su Burkina Faso, akwai su Cameroon da Mali da Niger da Nigeria, kuma da sauran ƙasashe masu dama. Wannan bincike ya nuna cewa ƙasashe masu fama da rikici sun yi jin wuya wajen samun kuɗi na yaƙin sauyin yanayi. Ba su samun kuɗi isasshe, kuma kuɗin da suke samu yawancin shi bashi ne, ba gudunmawa ne ba. In zan baki misali, idan Nigeria ta karɓe US dollars 100 akan yaƙin sauyin yanayi, 95 duka bashi ne. Kenan ya yi sauran US dollar 5 kadai ne da ke gudunmawa. Matsalar mu kuma da bashi, in gwamnati ta karɓi bashi, ƙarshen ta talakawa ne za su biya. Tun da dai idan lokacin biyan bashi ya zo, sai ka ga gwamnati an abu biyu ne, ko ta kara haraji ko ta rage kuɗin da za ta kashewa a kan ba'a. To madalla. In za ta kara haraji kuma ba ta yin shi a hanya da za ta kara nauyi ga masu kuɗi, sai ka gani ta kara haraji ga talakawa. Ko kuma in bata kara haraji ba, kuɗin da ya kamata ta yi amfani da shi ta gina makarantu ko asibitoci da za su amfana ma 'yan kasa da talaka gaba ɗaya, sai ta riƙe kuɗin nan ta biya bashi.
Shi ko Malam Muhammad Jafaru Ɗankwabiya da ke tare da ƙungiyar Center for Climate Change and Food Security a ƙasar Ghana ya ce rikice-rikicen da ake fama da su a duniya suna jawo tarnaƙi a ƙoƙarin da ake yi wajen yaƙi da sauyin yanayi.
Abun da ke cin mana na farko shine yaƙi. Mun ga irin matsalolin da yaƙi tsakanin Ukraine da Russia ya kawo mana a duniya baki ɗaya, musamman ƙasashen Afirka. Na biyu, yaki na 'yan ta'adda kamar wanda ke faruwa a Najeriya, a Mali, a Niger, a Burkina, a Chadi, a Congo da ƙasashe masu yawa. Bugu da ƙari, wanda muke huskanta yau shine yaƙin da yake faruwa tsakanin 'yan Palestine da 'yan Israel. Wa'yanga manya-manyan ababen da ke damun duniya ya ɗauki hankulan kowane kasa, ya bari yaƙin da muke yi na dumamar yanayi da kanta an koma da ita baya, yanzu ba batunta ake yi ba. Sai sas ana yaƙin makamai, to kar a manta kuma da yaƙin da muke yi Na dumamar yanayi. Shi yasa ƙasashen Afirka dole ne a ɗauki mataki wanda zai taimaka mana. Yau in mun lura da irin yanda kiran da ake yi a bar amfani da man fetur. Yau Afirka ita yau take samun man fetur ta. To kaga za a samu matsala. Shi dai kawai man fetur da ake samu a yi amfani na wuri, a ɗauki wannan kuɗi a yi amfani da shi wurin samun hanyoyi mafita na makamashi masu amfani kaman renewable energy da aka sani.
Ana shi ɓangaren kuma, Alhaji Abubakar Musa Macika, shugaban ƙungiyar masu haƙar rijiyoyin burtsatse na Najeriya, Bodan a taƙaice, ya yi ƙarin haske a game da matakin da ƙungiyar lafiya ta ɗauka don tabbatar da ba da kariya daga shan gurɓataccen ruwan.
Akwai shi yasa ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta ce ta hana a sha ruwan jiyar gargajiya saboda shi yana ɗauke da gurɓataccen ruwa ko babu yadda za a raba. So dalilin da yasa aka ce a bar amfani da shi, ita babu yadda za a raba tsakanin on the ground water da surface water. Duk inda ka samu contaminated water, to daga surface water. Kuma Allah da ikonsa, duk inda ake tsakanin gurbataccen nan da surface da underground tsaftatacce, akwai seal, akwai marfi. Allah yana son mu, akwai ka'idojin da mu ba ma bi ne. So ita Majalisar Ɗinkin Duniya na maganar lafiya sai ta ce to abinda za a yi, tunda babu yadda za a yi separating gurɓataccen ruwa ya je ya haɗu da underground water tsaftatacce, to an soke open wells gaba ɗaya. Daga nan me za a yi? To an yadda a yi boreholes. Su borehole, abin da yasa aka yadda, akwai abin da muke ce ma grouting, wanda idan an yi borehole muna ɗaukar sample, mun san level ɗin da gurɓataccen ruwa yake.
Mai sauraro, shirin yanayi da muhalli ake sauraro daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kuma a nan ne za mu yi sallama cikin shirin na wannan makon. Zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai kuma ya raya mu, za mu fara ɗauraya akan wasu cikin maudu'an da muka tattauna a kai cikin shirin a wannan shekarar ta 2023 na shirin bankwana. Yanzu a madadin daraktar Oxfam ta Afirka Fati Inzi, Malam Jafaru Ɗankwabiya na Center for Climate Change and Food Security da kuma Alhaji Abubakar Musa Macika na ƙungiyar Bodan, da ma duk waɗanda suka ba da gudunmawa domin nasarar wannan shirin. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatar alkhairi.
A gaida Aisha, yanzu kuma sai labarai amma a taƙaice.
To Hafiz, a taƙaice, a wani ɓangare na yaƙin neman zaɓensa a matsayin shugaban ƙasa a wa'adin mulki na biyu, Donald Trump da abokansa suna bayyana manufofin shugabancin Trump na biyu da aka ayyana ta hanyar amfani da jami'an tsaron gwamnatin tarayya wajen musgunawa makiyansa na siyasa da kuma sake fasalin gwamnatin tarayya ta yadda za ta kai ga aiwatar da manufofinsa, har ma da waɗanda ake kallo a matsayin tsatsauran ra'ayi da suka saɓa wa ƙa'idodi na yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla uku daga cikin Afirka huɗu ba sa iya samun cin lafiyayyen abinci mai gina jiki saboda matsalar abinci da ba a taɓa samun irin ta ba. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fitar a jiya Alhamis tare da Hukumar Tarayyar Afirka ya ce karuwar yunwa da rashin abinci mai gina jiki a nahiyar mai yawan jama'a biliyan 1 da miliyan 400 yana faruwa ne sakamakon rikice-rikice da sauyin yanayi da kuma illar annoba. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da wasu mutane shida da za su yi aiki a hukumar gudanarwa ta Hukumar Yaɗa Labarai ta Amurka, wato USAGM, hukumar gwamnati da ke kula da cibiyoyin watsa shirye-shirye da fasaha na ƙasa da ƙasa guda shida da majalisar ke samarwa kuɗaɗe, ciki har da Muryar Amurka. Wannan dai ita ce hukumar USAGM ta farko da aka amince da ita tun lokacin da dokar da aka zartar a ƙarshen shekara ta 2020 ta baiwa hukumar damar amincewa da ɗauka ko kuma korar kowane shugabanni daga cikin shugabannin kafafen yaɗa labarai.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin, ciki har da Duniya Amurka. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Murtala Faruku Sanyinna da ya karanto labarai, sai kuma Solomon Abo da ya daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.